Bayan rabuwar Annabi Dawud alaihi salam da Jonathan, sai ya tsinci kansa a cikin jeji, shi kaɗai, ba tare da abinci, makami ko abokin tafiya ba. Daga kasancewa sirikin sarki kuma babban kwamanda, sai kuma yanzu ga shi ya zama ɗan gudun hijira wanda ake nema ruwa a jallo. Yunwa ta fara cin hanjinsa, ga kuma tsoron kada sojojin Talutu su cin masa. Garin farko da Annabi Dawud alaihi salam ya nufa shi ne garin Nob, inda aka kafa ɗakin bautar Allah tun bayan rushewar garin Shilo. Kuma a nan ne wani babban malamin firist yake mai suna Ahimelech. Sa'ad da Annabi Dawud alaihi salam ya zo shi kaɗai, sai Ahimelech ya yi mamaki ya tambaye shi ya ce, "Me ya sa kake tafiya kai kaɗai ba tare da kowa ba ya kai Dawud, kuma ga shi babu sojoji, babu ‘'yan rakiya?" Annabi Dawud alaihi salam, saboda yana tsoron kar a jefa malamin a cikin hatsari idan ya faɗa masa gaskiyar abin da yake faruwa, sai ya yi amfani da hikima ya ce masa, "Sarki ne ya aiko ni wani muhimmin aiki na sirri, kuma ya ce kada kowa ya sani, amma na riga na gaya wa yarana inda za mu haɗu idan na kammala aikin a wannan garin." Sannan sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce masa, "Yanzu me kake da shi a hannunka, domin yunwa nake ji? Ka ba ni burodi guda 5 ko kuma dai duk abin da ya samu." Sai Ahimelech ya ce, "Gaskiya babu burodi na yau da kullum, amma akwai burodin alfarma wanda aka keɓe. Wannan burodin malamai ne kaɗai suke cinsa idan sun tsarkaka cikin ibada." Amma saboda tsananin larurar yunwa da take damun Annabi Dawud, sannan kuma da kasancewarsa zaɓaɓɓen Allah, sai Ahimelech ya ba shi wannan burodin mai tsarki ya ci. Wannan ya zama babban darasi a shari'a cewa lalura tana halatta abin da aka haramta a ci. Bayan ya ci ya ƙoshi, Annabi Dawud alaihi salam ya ce masa, "Kana da mashi ko takobi? Ina so ka bani, domin ban ɗauko nawa ba saboda gaggawar cika umarnin sarki." Sai Ahimelech ya ce, "Ga takobin Jalutu wanda ka kashe a kwarin Ela, yana nan a naɗe cikin ƙyalle, in za ka ɗauka, ka ɗauke shi domin babu wani sai shi." Annabi Dawud alaihi salam ya ce, "Ai babu kamar sa a gurina, ka bani shi ya yi mini." Kwatsam, a daidai wannan lokacin ne Annabi Dawud alaihi salam ya lura akwai wani mutum yana kallon dukkan abin da ke faruwa, sunansa Doeg Edomite, babban hadimin sarki ne kuma mai kulan masa da garken dabbobinsa na wannan yankin. Ganin Doeg a wurin ya sa zuciyar Annabi Dawud alaihi salam ta buga, domin ya san labari zai iya kaiwa ga kunnen sarki cewa an gan shi a garin Nob. Ganin cewa yana da takobin Jalutu a hannu kuma Doeg ya gan shi, sai Annabi Dawud alaihi salam kuma ya tabbatar da cewa garin yankin Bani Isra'ila ba shi da tsaro a gare shi yanzu. Saboda haka cikin tsananin damuwa sai ya yanke shawarar da babu mai zaton zai yi ta, wato zai gudu zuwa ƙasar Filistinawa. Zai tafi garin Gas, kuma garin da gwarzo Jalutu ya fito wanda shi Annabi Dawud alaihi salam ya kashe. Annabi Dawud ya yi tunanin Sarki Talutu ba zai taɓa tunanin zai je can wajen maƙiya ba, saboda haka sai ya tafi wajen Achish sarkin Gas. Lokacin da ya shiga garin, sai jami'an sarki suka gane shi kuma suka kama shi suka tafi da shi gaban sarki. Suka ce wa sarkin, "Ya shugabanmu, ashe wannan ba Dawud ba ne, sarkin yaƙin ƙasar Isra'ila? Ashe ba shi ne matan Isra'ila suke yi wa waƙa ba, suna cewa, Talutu ya kashe 1000, Dawud kuma ya kashe 10,000?" Jin haka, Annabi Dawud alaihi salam ya fahimci cewa ya fa shiga tarkon mutuwa. Lallai idan sarkinsu ya tabbatar da shi ne, to zai sa a kashe shi don ɗaukar fansar gwarzonsa Jalutu. Ai kuwa, nan take Allah ya ba shi basira ta ban mamaki, sai ya juye zuwa yanayin hauka. Annabi Dawud alaihi salam sai ya fara surutai marasa ma'ana.
Ya riƙa barin yawu yana zuba daga bakinsa, yana kalle-kalle da dariya kamar mahaukacin gaske. Lokacin da Sarki Achish ya gan shi haka, sai ya ce wa fadawansa, "Kun ga mutumin nan, mahaukaci ne, me yasa kuka kawo shi gare ni? Shin na rasa mahaukata ne a ƙasata da za ku kawo min wannan?" Sai sarki ya kore shi, ya sa aka fitar da shi waje. Da haka dai, Annabi Dawud alaihi salam ya tsira da ransa ta hanyar hikima da ƙasƙantar da kai. Bayan ya tsira daga garin Gas, Annabi Dawud alaihi salam sai ya nufi tsaunukan Yahuza, ya sami mafaka a wani babban kogo da ake kira Kogon Adullam. Wannan wuri ne mai wuyar shiga, mai cike da duwatsu da kwarurruka. Ai kuwa sai labari ya bazu cewa Annabi Dawud yana kogon Adullam. Da farko, ‘'yan uwansa duka suka gudu daga Baitalami suka zo suka same shi a can kogon, domin su ma Sarki Talutu yana neman cutar da su. Bayan su sai wani abin mamaki ya faru, domin mutane daban-daban suka fara tururuwa zuwa wajen Annabi Dawud alaihi salam a can kogon. Duk wanda yake cikin ƙunci ko damuwa, duk wanda yake da bashi ya kasa biya, duk wanda ransa ya ɓaci saboda zaluncin Sarki Talutu, gaba ɗayansu suka taru suka tafi a kogon Annabi Dawud alaihi salam, suka haɗu kusan su mutum 400, shi kuma sai ya zama shugabansu a cikin wannan jejin. A nan ne ya fara horar da su, ba kawai su zama sojoji ba, a'a, har ma su zama masu tsoron Allah. Waɗannan mutanen da duniya ta watsar da su, su ne suka zama jaruman Annabi Dawud alaihi salam, waɗanda daga baya suka kafa gagarumar daular Bani Isra'ila. Yayin da Annabi Dawud alaihi salam yake ƙara ƙarfi a daji, a fada kuwa wuta ta tashi, domin Doeg mai kula da dabbobin Sarki Talutu, wanda ya ga Annabi Dawud alaihi salam a garin Nob, sai ya kai gulma wajen Sarki Talutu, ya ce, "Ya shugabana, haƙiƙa na ga ɗan Jesse a garin Nob. Ya je wajen malami Ahimelech ɗan Ahitub. Malamin ya ba shi abinci ya kuma ba shi takobi." Sai Sarki Talutu ya fusata matuƙa, ya aika aka kirawo malami Ahimelech da dukan abokansa malamai guda 85. Sa'ad da suka zo, sai Sarki Talutu ya tuhume su da cin amanar ƙasa. Ahimelech ya kare kansa da gaskiya yana cewa, "Waye a cikin bayinka mai aminci kamar Dawud? Surukin sarki ne kuma shugaban masu tsaronka. Ni dai ban san kuna da matsala a tsakaninka da shi ba." Amma ina, fushin Sarki Talutu ya riga ya rufe masa ido, ya ba da umarni ga sojojinsa ya ce, "Ku je ku kashe malaman nan duka." Amma abin mamaki, sojojin Sarki Talutu sai suka ƙi ɗaga hannu a kan malaman addini saboda tsoron Allah. Ganin sojojin sun ƙi, sai Sarki Talutu ya juya wajen hadimi Doeg, wanda dama shi ba Ba'isra'ile ba ne na asali, ya ce masa, "Kai, juya ka hallaka mini su duka a yanzun nan." Sai Doeg ya zare takobinsa, kuma a ranar nan ya kashe dukkan malaman nan 85 masu sanya tufafin ibada, masu tsarki kuma masu bautar Allah. Duk da haka bai tsaya nan ba, Sarki Talutu ya sa aka je garin Nob aka kashe mazansu da matansu har ma da yara, kai har ma da dabbobi, ba a bar komai ba. Wannan shi ne babban kuskuren da ya tabbatar da cewa lallai Sarki Talutu ya gama yawo a hannun Ubangiji. Daga cikin dukan dangin malami Ahimelech, ɗansa ɗaya tilo mai suna Abisar shi kaɗai ya tsira kuma ya gudu cikin jeji har ya gano kogon Adullam, inda Annabi Dawud alaihi salam da mutanensa suke. Lokacin da ya isa cikin kogon, sai ya faɗi gaban Annabi Dawud alaihi salam yana kuka, sannan kuma ya ba shi labarin kisan gillar da aka yi wa mutanen garin Nob. Annabi Dawud alaihi salam ya ji zafi sosai, ya ce, "Na sani a ranar nan da yake hadimi Doeg yana wurin, lallai na san zai gaya wa Sarki Talutu. Tabbas ni ne sanadin mutuwar dukkan mutanen gidan mahaifinka." Annabi Dawud alaihi salam ya rungumi Abisar ya ce, Ka zauna tare da ni, kada ka ji tsoro, wanda yake neman raina shi yake neman ranka, amma tare da ni tabbas kana cikin tsaro. Daga nan Abisag ya zama babban malamin da ke tare da Annabi Dawud alaihi salam, yana yi masa addu'a da neman shawararsa akan dukkan al'amura. Yayin da Annabi Dawud alaihi salam da rundunarsa ta mutane 400 suke zaune a jeji, rayuwa ta yi musu tsauri domin ba su da gida, suna kwana a kogon duwatsu. Amma duk da haka, Annabi Dawud alaihi salam bai daina kishin mutanensa ba, ya ci gaba da kula da su da ƙarfafa su. Wata rana, labari ya zo masa cewa Filistinawa sun kai hari garin Kela kuma sun ƙwace hatsin da manoma suka girbe suka gyara a masussuka. Zuciyar Annabi Dawud alaihi salam ta sosu, sai ya yi addu'a kuma ya roƙi Allah akan ya je ya fatattaki Filistinawan nan, sai kuwa Allah ya ba shi izini. Amma sai mutanensa suka ce, "Ya Dawud, mun fa gudo ne domin kuɓuta daga Sarki Talutu, ta yaya kuma za mu je mu tado wa kanmu wata rigimar da Filistinawa?" Sai Annabi Dawud alaihi salam ya sake yin addu'a, ya tambayi Allah kuma Allah ya tabbatar masa da za su yi nasara. Ai kuwa sai Annabi Dawud alaihi salam ya shirya da mutanensa suka tafi garin Kela kuma suka fatattaki Filistinawa, suka ƙwato dukiyoyin mutane, suka ceci garin. Lokacin da Sarki Talutu ya ji labarin Annabi Dawud alaihi salam yana garin Kaila, maimakon ya ji daɗin cewa an ceci garin Bani Isra'ila, sai ya yi murna ya ce, "Yawwa, Allah ya miƙo shi a hannuna, tunda ya shiga garin da yake ƙarƙashin ikona, tabbas ya kawo kansa." Sai Sarki Talutu ya tara runduna don zuwa ya kewaye garin sannan ya kama shi. Amma sai Allah ya sanar da Annabi Dawud alaihi salam cewa idan ka tsaya a nan, mutanen garin Kela za su miƙa ka ga hannun Talutu. Tabbas wannan abin akwai takaici matuƙa, mutanen da ya ceci rayuwarsu su ne za su ci amanarsa don tsoron Sarki Talutu. Annabi Dawud alaihi salam da mutanensa kuwa yanzu sun kai su 600, sai suka fice daga garin suka koma cikin jeji. Bayan tafiyarsu sai ga sarki ya iso da rundunarsa. Bayan ya samu labarin fitarsa, sai sarki shi ma ya ci gaba da bin sawunsu har zuwa cikin jejin Zif, yana neman su dare da rana. Ya ci gaba da neman su kowace rana kamar yadda ake neman gujiya a cikin gona, amma dai Allah bai ba shi damar ganin su ba. A cikin wani kurmi mai suna Horesh, wani abin tausayi ya faru. Jonathan ɗan Sarki Talutu ya gano inda Annabi Dawud alaihi salam yake ɓoye da mutanensa. Sai ya saci hanya ya zo wajensa, ba don ya kama shi ba, sai don ya ƙarfafa masa gwiwa a cikin Ubangiji. Bayan sun haɗu, Jonathan ya ce masa, "Ya Dawud, kada ka ji tsoro, domin hannun mahaifina ba zai taɓa kama ka ba. Lalle kai ne za ka zama sarkin Bani Isra'ila, ni kuma zan zama mataimakinka. Mahaifina ma ya san haka sarai." Annabi Dawud alaihi salam ya ji daɗin kalamansa kuma ya yi farin ciki. Daga nan suka sake sabunta alkawarin amana. Jonathan kuwa sai ya koma gida. Annabi Dawud ya ci gaba da zama a jeji shi da mutanensa. Wannan shi ne karo na ƙarshe da waɗannan aminan junan suka ga junansu a doron ƙasa. Daga nan Annabi Dawud alaihi salam da mutanensa suka sake guduwa zuwa wani yanki mai duwatsu da kogo da ake kira Engedi. Wuri ne mai wuyar hawa, mai cike da kogo-kogo inda awakin jeji suke kiwo. Da Talutu ya samu labarin Annabi Dawud yana can, sai ya ɗauki zaɓaɓɓun sojojinsa guda 3,000 don farautar Annabi Dawud da mutanensa. Yayin da suke cikin tafiya, sai sarki ya buƙaci a tsaya domin ya huta. Sai ya ga wani babban kogo a gefen hanya, sai ya shiga ciki shi kaɗai domin biyan buƙata, ya bar masu tsaronsa a waje. Amma abin da Sarki Talutu bai sani ba shi ne, wannan kogon shi ne ainihin kogon da Annabi Dawud alaihi salam da mutanensa suke ɓoye a cikinsa. Suna can ciki a lungun da duhu ya yi yawa ba a ganinsu. Yayin da Sarki Talutu yake bakin kogon inda haske yake, Sai mutanen Annabi Dawud alaihi salam da suke can cikin ƙuryar kogon cikin duhu suka raɗa wa Annabi Dawud alaihi salam magana cikin murna suna cewa, "Ya Dawud, lallai yau ce ranar, ga shi nan Ubangiji ya kawo maka shi har gida, tashi ka yi masa yadda ka ga dama, ka huta da wannan gudun hijirar, mu ma mu huta." A wannan lokacin an ce Talutu yana tsugune ko yana barci, bai san abin da ke faruwa ba. Sai Annabi Dawud alaihi salam ya tashi sanda-sanda da takobi a hannunsa. Ya tattako har zuwa inda Sarki Talutu yake kwance, ko kuma inda ya so zai iya soke Sarki Talutu shi kenan komai ya ƙare, amma zuciyarsa ta buga. Maimakon ya kashe shi, sai ya yanke gefen rigar Talutu hankali ba tare da sarkin ya ji ba ko ya sani ba, sannan ya koma ya ɓoye. Bayan ya dawo, Annabi Dawud alaihi salam ya ji nadama a ransa na cewa me yasa zai kashe shi? Sai ya ce wa mutanensa, "Haƙiƙa Allah ya kiyaye ni in aikata wannan mummunan aiki ga shugabana, in ɗaga hannuna a kan shafaffen Ubangiji. Ko da yake shi mugu ne, amma Allah ne fa ya naɗa shi a matsayin sarki, kuma Allah ne zai cire shi da kansa ba wai ni ba." A nan Annabi Dawud alaihi salam ya hana mutanensa su taɓa Sarki Talutu. Bayan Sarki Talutu ya gama abin da yake yi, sai ya fita daga kogon, suka ci gaba da tafiya. Bayan sun fara tafiya, sai shi ma Annabi Dawud alaihi salam ya fito daga kogon da sauri, ya yi ihu ya ɗaga murya yana cewa, "Ya shugabana, ya sarki!" Sai Talutu ya waiga bayansa, sai ya ga Annabi Dawud alaihi salam. Sai Annabi Dawud ya sunkuyar da kansa ƙasa cikin ladabi, sannan ya ce, "Ya shugabana, me yasa kake ɗaukar maganar mutane masu cewa Dawud yana neman cutar da kai? Duba, Ubangiji ya miƙa ka a hannuna a cikin wannan kogon. Wasu sun ce in kashe ka, amma na tausaya maka, na ce, ba zan ɗaga hannuna a kan shugabana ba. Duba, ya shugabana, duba gefen rigarka a hannuna, wanda tun da na yanke rigarka ban kashe ka ba. Kai ma ka sani babu mugunta ko tawaye a zuciyata. Ban yi maka laifi ba, amma kana farautar raina. To ka sani, Ubangiji zai yi shari'a tsakanina da kai, Ubangiji zai rama mini, amma hannuna ba zai taɓa ka ba har abada. Kamar yadda tsohuwar karin magana take cewa, daga miyagu ne mugunta take fitowa, amma hannuna ba zai taɓa ka ba. Sarki Talutu ya ji maganar Annabi Dawud alaihi salam a cikin zuciyarsa, sai zuciyarsa ta karye, sai ya fashe da kuka yana cewa, "Wannan muryarka ce ɗana Dawud? Lallai ka fi ni gaskiya da adalci, ka saka mini da alheri, alhalin ni na saka maka da sharri. Yau ka nuna cewa kai ba ka ƙina. Wa zai sami maƙiyinsa ya bar shi ya tafi? Ubangiji ya biya ka da sakamakon abin da ka yi mini yau." A ƙarshe, Talutu ya yi wani furuci mai nauyi, ya ce, "Yanzu na sani, lalle kai ne za ka zama sarki, kuma mulkin Bani Isra'ila zai tabbata a hannunka. Ina so ka rantse min da Allah cewa ba za ka hallaka zuri'ata ba bayan na mutu." Annabi Dawud alaihi salam ya kuma yi masa rantsuwa da alƙawari. Sai Sarki Talutu ya koma gida tare da rundunarsa, amma Annabi Dawud alaihi salam da mutanensa sai suka ci gaba da zama a cikin jejin, domin Annabi Dawud ya san cewa tuban Talutu baya daɗewa yake tashi. Bari mu dakata a nan a cikin wannan bidiyon namu na tarihin Annabi Dawud alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.